Assalamu alaikum warahmatullah. Malam, mai tambaya na farko yana cewa, malam, ina da wani aboki wanda ya kasance yana faɗa min maganganu wanda bana jin daɗin su.
Wa alaikum salam.
Yakan kira ni da dabba ko ya dinga danganta ni da wata irin halitta haka. Kuma ba ni kaɗai ba, hatta sauran abokanai na ma haka yake kiransu. Shin malam, wannan ya dace mu yi abota da shi ko kuma ya za mu yi da shi?
Na'am. Na farko, mutumin da yake wulaƙanta ɗan adam, yake kiran shi da sunaye ko kuma da maganganu wanda ba su dace ba, bai halatta ba. Bai halatta ba ka dinga kiran ɗan uwanka da lakabi mummuna, ka ce mishi dabba, kare, akuya, timkiya, ka dinga kiran shi da maganganun bai dace ba, bai halatta ba. Shi a karan kanshi ya kiyaye. Sannan kuma hallo wajibi ne a yi mishi nasiha, a faɗakar da shi da uslubi wanda yake kyakkyawa. Sannan in aka mishi nasiha ya kiya, to ba laifi ba ne ba a nisance shi, ba dan ko ba, saboda matsalar da kai iya kawo. Wata ran ka iya yin zuciya ka ce ka biye shi, wata ran ka iya yin zuciya kai ma ka ce karama da makamantan haka. Kenan wannan matakan da ya kamata a isa. Wani jahilci da ke sa shi yana ganin haka ba matsala ba ne ba. Kenan a mishi nasiha, a mishi faɗakarwa. Allah ya taimaka, Allah ya sa.
Na'am. Mai tambaya na biyu yake cewa, malam, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam.
Malam, shin da mutane da aljanu za su gamu ne a aljanna ko kuwa kowa za su kasance daban-daban?
Allahu a'lam. Allah maɗaukin sarki shine masani. Allah taimaka, Allah sai alkhairi. Na'am. Allah zai ware musu aljanna, aljannu daban. Mu ko mutane a ware mana aljanna mu daban. Ko takuɗa mu za a yi, to Allahu a'lam. Allah shine masani. Na'am.
Mai tambaya na gaba tana cewa, malam, idan mace tana jini na al'ada za ta iya yin sujudu tilawa?
Na'am. Mace idan tana jini na al'ada tana iya yin sujudu tilawa, domin sujudu tilawa ba sallah bace ba, ana yin ta ko babu tsarki ko da sujudu tilawa da sujudu shukr. Sujjada ta tilawa an ka zo guraren da kake yin sujjada a Qur'ani, domin ta iya karanta Alqur'ani na hardata ko kuma ta karanta Alqur'ani ta hanyar salula, tunda iya safa ɗaya ce za ta buɗe, ko kuma wani ɓangare na Alqur'ani. Wani mafiyan malamai sun ta babu laifi. Amma ɗauka Alqur'ani ka cokam shine aka samu saɓani. Shi ma a magana mafi inganci, wanda tsakanin da Allah iya abin da ya bayyana a gare ni na dalilai, a magana mafi inganci babu laifi, tana iya ɗaukar Alqur'ani ma ta karanta. Abin da ba a so jinin haidar da ya taɓa Qur'ani. Tabbas kuma mata alhamdulillah da akwai sauƙi na ta yanda jini ma ba zai taɓa ɗuga ba ma a gani. Yanzu ga da akwai da yake suna abdiga ta zamanin nan da mace tana iya sawa da liƙe, wani ma ba ya taɓa hawarin shi ma ba ka ji ba. Sai dai in mace ƙazama ce ko kuma ƴan maƙoce, in mijinta ya bata kuɗin saya sai ta je ta yi bayan ko kuma me ake cewa adashe ko makamantan haka. Idan kaga tana iya yi, kuma za ta iya yin kenan sujudu tilawa, wanda in ana karatun alƙur'ani da akwai guraren da ake yin tilawa, ake sujjada in an karanta su. Sannan za ta iya yin sujudu shukur, an ba ta labari na alkhairi, na wani abu na alkhairi ya samu, kai tsaye ta faɗi ta yi sujjada ga Allah maɗaukakin sarki. To shi ma da yake suna tana iya yi, saboda ba su cikakkar sallah ba ce ba. Amma wanda koma bayan haka, wanda ya shahi sallah, hatta da sallar da babu sujjada ya tsayuwa ba ta ba ta yi, shine sallah ta gawa ko kaga ya tsayuwa kaɗai, shi da ke sallah ce da akwai kabbara da akwai salamciya. Shi kuma sujudu tilawa da sujudu shukur babu kabbara babu salamcewa, kawai sujjada ka Allahu akbar. A ga Allah ya taimaka. Na'am.
Tambaya na gaba yake cewa, malam, fatan an sha ruwa lafiya. Yake mutum ne mahaifansa suka rasu, sai yake so ya dinga yi musu sadaka. Shine yake tambaya, shin wata irin sadaka ce tafi dacewa ya musu?
Mutumin da ma'aifan shi suka rasu yake so ya musu sadaka, babbar sadakar da ya kamata ya musu in Allah ya hore mishi yana iyawa, gina masallaci wanda sadaka ce jariya, gina makaranta wadda sadaka ce jariya, gina rijiya wadda sadaka ce jariya, yi ma al'umma aikin da zai jima ana amfani da shi bai lalace ba, wanda shi ma sadaka ce jariya. Kai sai kare ka ce ka nemi wani wanda ka yarda da tsoron Allah shi da takawar shi, mai kuɗi ne ko malami ne ko wani dattijo ne ko makamanta haka, ce wannan karan na saye shi ne ina so a gina masallaci, in kana da hanya ko kai ka iya yi da Allah gina masallaci. Duka wannan sadaka ce jariya.
Bayan haka, baka da ƙarfin haka, ga littattafai, ɗaliban ilimi suna buƙatar littafi. Duk makarantun da muka sani a Damagaram ana buƙatar littattafai. Ko da arba'un hadisi ya sayo da 20 kawo makaranta ba da. Ga Bulugul Maram, ga Riyadus Salihin da sauran littattafan da ake yawan amfani da su. Umdatul Ahkam, Kitabut Tauhid, a rarraba al'umma, ga alqur'anai wanda ake buƙata. Yanzu ɗaliban ilimi suna da wasu matsaloli, irin wannan alqur'ani wanda ake raba kyauta ba su da matsalar shi. Amma suna buƙatar irin alƙur'anin da yake izu biyu biyu biyu, sayo irin wannan da yawa ka ba da a rarrabawa ɗaliban ilimi su yi ta karantawa sadaka su je wa ma'aikata. Zai jima ana amfani da shi. Da makamantan haka, da kaya, harkar yaɗa wa'azuzzuka da harkar ayyukan alkhairi, duk gasu hanyoyi. Bayan haka ciyarwa, wannan ababen da za su jima, abin da aka yi so in kana so ka yi sadaka ga ma'aifanka, ka yi abin da zai jima ana amfani da shi. In baka samu ba dama, kana iya yin abin da ko da yanzu a ci a ƙare. Shine sadaka adiya wanda muka sani, a dawa abinci a raba, a raba abinci ɗanye, a raba kuɗi, a raba waye, kana iya yi. Amma abin da ya fi, yi ƙoƙari ka yi sadakar da za ta jima, ta iya yin shekara 10, 20, 100 tana ana amfani da ita. Allah ta yi mutum
Eh, tambayar shi ta biyu yake cewa mutum ne ya gina sabon gida, sai yake so ya shiga ya tare da iyalansa. Shin menene ya dace a cikin shari'a ya yi kafin ya shiga?
Mutumin da ya gina sabon gida, abin da ya tabbata a shari'a shi ne zai karanta mishi da yake suna Suratul Baqara. Suratul Baqara za ka karanta a cikin gida. Kana iya karanta da kanka, in baka iya karanta ba ka sa wani ya karanta, ko kuma ka sa kasir. Kuma malamai suka ce ba iya Suratul Baqara ba, duk abin da ya sana na karatun Alqur'ani yayi. Wadah? Wannan kahin ka shiga ko lokacin da zaka shiga, kada ka mance sallama. Ka yi sallama. Kada ka mance azkar ɗin shiga gida da kai da iyalinka. Sannan kuma yi ƙoƙari kada ka yarda ya zamto mabuɗin gidan wannan shine zunubi. Yi ƙoƙari ka yi sadaka, ka yi aika alkhairi, kada ka yarda ka yi aika mummuna, ka haɗa abokanka a yi wata bushasha, a sa radiyo a cikin sabon gida da sauransu, ka kiyaye. Sannan yi ƙoƙari wannan sabon gidan naka ya zamto mabuɗin shi alkhairi ne, karatun Alƙur'ani, azkar, kiyaye sallah da sauransu. Ya tabbata a hadisi, manzo Allah yake cewa inda akwai shu'um, sauran samun matsala a cikin ababe, shine abu ya zamto daga ka same shi ana iya samun matsala, shine ababe guda uku. Macen aure, yasa aka shar'anta ma lokacin da ka samu macen aure zaka ɗora hannunka ka ce Allah ina roƙon alkhairin, Allahumma inni as'aluka khaira wa khaira ma jabalta alaihi wa a'udhu bika min sharri wa sharri ma jabalta alaihi. Da kuma abun hawa, tun daga irin na da jaki, doki, raƙumi, har zuwa belo, moto, mota, shi ma aka shar'anta ma kai haka. Haka kuma hallo gida, shi ma kenan gidan ba laifi lokacin da ka gama shi ka ɗauki hannunka ka ɗora Allahumma inni as'aluka khairahu wa khaira ma jabaltahu alaihi wa a'udhu bika min sharri wa sharri ma jabaltahu alaihi. Idan ka yi addu'a kuma kakkamance ka yi waita yin addu'a, Allah kare, Allah sanya albarka a wannan gidan, Allah taimaka, Allah sa alkhairi kenan. Wannan shine. Kuma mutum ya yi ƙoƙari bakin gwargwado in zai yi abin da duk da nisanta haram wajibi ne, ka yi ƙoƙari in za ka yi abin da za ka yi amfani da shi ka rayu tare da shi, ka nisanci haram na ciki. Wannan ma yana da muhimmanci. Allah taimaka, Allah sa.
Na'am, to ita malam, ita macen za ta iya ɗora ita ma ta sabon ango ta mishi?
Na'am, macen za ta iya yi, ta yi addu'a Allah kiyaye. Bai zo ba dai a hadisi dai za ta ɗora hannu, amma dai ta yi addu'a Allah kiyaye shi, Allah sanya mishi albarka, Allah sai addu'o'i ga sunan dai da dama ta yi, ita ma tana iya yi. Wadah. Amma dai ba ta ɗora hannu, bai zo ba a hadisi dai za ta iya ɗora hannu, amma za ta yi addu'o'i na alkhairi da albarka, Allah kiyaye mijina, Allah ɗora shi akan alkhairi. Daman mace an yi so ta zamto ko da yaushe tana cikin wa mijinta albarka. Kai huta zai ta yi mishi addu'a, shigowa gida yayi ta yi mishi addu'a. Shi yasa aka ce ka zaɓi ma'abociyar addini ta riba ta yadda ka lokacin da ka yi aure. Ita ko da yaushe an shar'anta ta yi maka addu'a. Allah ya taimaka.
Mai tambaya na ƙarshe ke cewa malam, ya kamata mutum idan yana ciwon kunne ya ajiye azumi?
Na in ciwon kunne mai tsanani ne, ta yanda da akwai lokacin da zai kasance ciwon kunne yana buƙatar shan magani musakkin kamar su ibi, Maganin da za su ɗan lafa mishi ciwon su ibi da fara da sauransu, an riga an rubuta mishi. Kuma in ya ce ya wuni da azumi ya yi bai sha ba magani akan lokaci, ciwon kunne ya dame shi, kenan yana iya ajiye azumi. In dai ciwon kunne ya yi tsanani, kenan yana iya ajiye azumi, musamman in an sa mishi magunguna, maganin nuka wanda ya sha su a lokacin da ana azumi, in bai sha su ba ciwon zai karu, kenan ya ajiye. Tunda ciwon kunne yana iya hudda mutum daga hayyacin shi, ya yi ta hudun maganganun da ba su ba ne ba. Allah ya taimaka, Allah ya sa alkhairi. Kenan mutum na iya ajiye azumi insha Allah.
Na mutum na ƙarshe ba tambaya bace yake, ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum salam.
Malam, fatan an sha ruwa lafiya.
Alhamdulillah.
Yace malam, wallahi ina ƙaunar ku da kai da Alaramma dan Allah.
Shukran, jazakumullahu khairan. Allah ya saka da alkhairi. Allah ya sa ƙaunar da kake mana dan Allah, kuma Allah kai ma ya kaunace ka dan Allah. Haka ya tabbata a sunna, in mutum ya ce ina ƙaunar ka, ina son ka dan Allah, kai ma ya ce Allah ya sa yanda kake so na dan Allah, Allah ya so ka. Allah ya taimaka, Allah ya sa alkhairi, Allah ya tabbata alkhairi. Abinda muka faɗi daidai, Allah ya sa ya cikin mizanin hasatun mu. Abinda muka yi kuskure, Allah gafarta mana.